Haka kalma guda in ya so ya ma bayanin ta sai ma faɗan karatu a kayanta.
Wa kenan?
Kai nan malama.
Allah rahma.
Allah ya ma wallahi malam kuna da wannan abu.
Allah rahma, Allah rahma.
Gaskiya kuna bincike ba na wasa ba wallahi. Ina buƙatar a ce idan malam ya riga ya kawo aya, tun da dai dukkan mu mun yi itikadi, mun kudure cewa Alƙur'ani gaskiya ne. Kawai da iya bambancin cewa wani ya yarda cewa bayan Alƙur'ani akwai hadisi, wani kuma yana ganin cewa a'a, bai kamata ba sai za a ɗau wani Alƙur'ani, a ɗau wani hadisi bayan ga Alƙur'ani.
Eh, Allah.
Kawai in dai hujja ko da guda ɗaya ce ta zo ta, to ta ishe mu imani gaba ɗayan mu.
Wannan gaskiya ne.
Fatan Allah ya karɓi imanin nan.
Allah ya amsa, Allah ya
Sannan na biyu kuma, ina tare da yara kamar yadda ka riga ka gansu.
Haka.
To da ina so mu yi abun a dunkule, ba ta yadda zai zama su har dole su gane su fahimta ba, domin su yanzu neman karatun ma na hadda suke yi, ba su kai ma yanda har yanzu haka dai ba da su da wata tabbatacciyar fahimta wanda yake ko ina yanzu su ɗin giya ta riga ta kaɗa su zai abin nan. Ni kuma kaga yanzu amana ce tsakanina da su da iyayensu, na so ma su ɗauka, to ya zama sai san da yaro ya je gaban iyayensa ya yi karatu, to shi ma a gaba zai kama hanyar da ta masa, kamar yadda kullum addu'a muke, Allah ka tabbatar da mu a hanya madaidaiciya.
Haka ne.
Yau wato ina so malam ya kawo ma'ana abubuwan a dunkule, ma'ana bila tafsir, in dai ba abin da ya zama wajibi sai an buɗa shi ba. Kamar ko in na ga abin da ban gane shi ba zan iya yi malam tambaya, amma dai kamar su yaran ban na buƙatar a ce a yanzu su ɗin sun fara sanin wannan.
Wato alaramma, da farko kaga in zan ce ko wani abu, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun.
Gaskiya.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith Babu shakka alaramma magana ka ta yi kyau sosai, sai dai kaga kai ne kake ganin yaran nan yara, ka kira su haka, amma ni manya ne a guri na.
asafa. Kai kai ga a garin ba za ka faɗa haka, za ka faɗa.
Na biyu kuma, daidai gwargwado kila suna da ɗan abin da za su iya gane baki da fari.
Malam, in dai wannan baki da farin da kake
Irin dunkulan da kake nufi, yiwuwa take ni ba ni da basirar yin irin haka.
A garin kan ai na san kana
Faɗi magana da wai kai ka gane, su ba su gane ta ba.
A na san kana da Na san kana da wannan din nan.
Ka san sai da hikima da wayo abin Illa iyaka bari in sa katanga.
Kan Allah ya sa ne buƙaci. Yawwa.
Kai ya sunanka?
Sabi'u.
Malam Sabiu, kanin Yusufa ne ko?
Eh, lalle suna da dangantaka.
Kai ba ya sunanka?
Khamisu.
Ga Sabi'u, ga Kamisu. Ina Sadisu da zakiyar ku? Tun na samu Kamisu, sai a samu Sadisu, sannan Sabi'u.
Ba gidansu ɗaya ba.
To Allah ya muku albarka.
Amin, amin.
Abin da nake so ku gane ku biyun, kuna ji ko? Wannan alaran malam Alhassan shine malamin ku, ku san da wannan. Shine iyayenku suka danka ku amana a hannunsa. Saboda haka in kuka ji magana a gurina, ni ba malamin ku ba ne.
A garin kan
Kada ku yarda da duk abin da kuka ji na faɗa, ko da gaskiya ne.
A'a, To.
Ni haƙuri mana malam. Ko da gaskiya na faɗa, ku bari sai in kun koma gida sai ku tambayi alaramma malam Alhassan, alaramma mun ji mutumin nan ya ce kaza. A nan zai ware kaza da kuka ji ya faɗa ba gaskiya ba ne, kaza kuma da ya faɗa wannan gaskiya ne.
Ba gaskiya ba ne, sai in ce ba fahimtar
Eh, a ai shine ba gaskiya ba.
A garin kan
Kuna ji ko? Kada ku kuskura ku ci amanar iyayenku. Idan kuka tsinci yanzu ba karatu iyayenku suka kawo ku gurin sa ku yi ba, a cikin ku in wani ya koma gidan karuwa yana siyo musu abinci, yana ebo musu ruwa, yana musu wanki da guga, ƙarshe ya zama ɗan iska, ai kun ci amanar iyaye. In wani ya koma yana shaye-shaye, ai ta ga ya ci amanar iyaye. Ku duƙufa ka'in da na'in ku karatu, ku fahimci abin da Allah ya sa za ku fahimta a hannun mala. Kuna ji? Kar ku yadda ku je wa iyayenku da baƙuwar fahimta ta addini wacce ba ita suka kawo ku suka danka ku a hannun malam amana ba. Kuna ji na?
Don haka yanzu ku ɗauka cewa shi malam da kuka to da shi ya zo gurin wani abokinsa ne, Amma abokin nasa, a an kai haka malam zaka zaya su a ciki.
Wani malamin.
In ka ce ni malamin ka ne kenan, in ne magana fa, to maganan malamin malam ce kenan ma dole gaskiya ce.
Gaskiya.
Yawa, abokina ne shi ta fuskar me bakin Alƙur'ani da kuka sani kuke ƙoƙarin karanta a gurinsa. To da ni da malam abokai ne a nan, ni da shi abokai ne a bakin Ƙur'ani. Dukkanmu muna son Ƙur'ani bakin, a bakin ba mu da bambanci ko kaɗan. Kuma ni da shi mahaddata ne, kaga mun ƙara haɗewa ko da alaramomi ne.
Da ci ne malam ma da ci ne.
Saboda haka wannan abokantaka ce ta sa sai muka samu kuma inda muka bambanta ɓangaren addini, aƙida da fahimta. Mun samu saɓani, ko da yake saɓanin ɗan ƙit ne. Shi malam a bayaninsa kun ji ya faɗa wannan, duk ku nake bayani. Ya yarda da Alƙur'ani izu 60 cewa daga Allah yake, nema kuma haka. Bayan Alƙur'ani, shi malam ya yarda akwai wasu littattafai waɗanda wato shi ya yarda maganganu ne na shugaban mu Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma akwai wasu maganganu waɗanda ba na annabin ba ne, su ma ya yarda da su, ma damar matuƙar ba su ci karo da faɗin Allah da kuma waɗancan da ya ce ya yarda na annabi ba ne, ya yarda da su. Ni kuma a ni ta ɓangare na, in ban da Alƙur'ani izu 60, ban yadda Annabi alaihi salatu wassalamu ya karanta wani littafi ba, bai kuma karantar da wani littafi ba, bai yi wa'azi da wani littafi ba sai Alƙur'ani, kuma bai mutu ya bar komai ba sai Alƙur'ani. Kenan yanzu ni mabiyin Alƙur'ani ne shi kaɗai, ba na haɗa Alƙur'ani da wani littafi gurin ibada. Shi kuma malam shi ma mabiyin Alƙur'ani ne, amma yakan haɗa Alƙur'ani da wasu littattafai da wanda yake ganin ingantattu ne gurin ibada. Kaga tunda muna da wannan bambancin, ba maki yanzu yadda kuka ga malam zai yi alwala ba haka zan yi ba, kuma ba ma hakan ba ne. Alwalata da ta malam za ta bambanta, sallata da ta malam, komai namu zai iya bambanta. Saboda haka ya zo ne mi wa juna gyara, inda nake da kuskure ya min gyara. Kun gane? Don haka kada ku ɗauka ya zo koyan karatu ne. Kar ku girmama ni a matsayin malamin malamin ku, a'a, ku ɗauke ni a matsayin ɗan uwanku almajiri. Yadda yake muku gyara in kuna karatu, to kun rako shi ne ya min gyara akan wata fahimtar da yake ganin ba haka bace. Wato kar ku yadda in magana ku yadda da ita, kar ku ɗauka. Kaji Malam Sabiu? Kaji Malam Hamisu, kai ma kaji? Duk a katangar ya kamata ta fahimce ta. Duk abin da na faɗa a nan, ko gaskiya na faɗa kun gane gaskiya ce, to kar ku yarda sai in kun koma gida kun tambayi malam ya ce da ku eh, wannan maganar da ya faɗa gaskiya ce, kuma in ya umarce ku ku yi aiki da ita, sannan sai ku yi aiki da ita. Amma duk abin da na faɗa ku ji ne kawai a matsayin wani wanda malamin ku ya zo ya yi masa gyara. Lalle ku fahimci haka.
Ko kuma shi malamin nasu zai zo neman gyaran.
A'a.
A'a, haka ne mana, ta ko ina muna da addu'a Ubangiji Allah hanya madaidaiciya.
To Allah ma a cikin bayaninka Kai wata kalma kace mutukar maganganun ba su ci karo da Alkur'ani ba.
mana, na'am.
A haka sai na tsuntsunci wani abu malam yayi kama da cewar kenan in an ware Qur'ani, sauran littattafan da kace ka gamsu da su, akan iya samun maganganu na daidai, akan iya samun wanda suka ci karo da maganar Allah kenan.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
To malam, yana ɗaya daga abin da yasa na kyamaci littattafan nan.
A to ai ba haka bane garin ganna, kafin mu zo kan wannan magana, amma za mu zo, tunda na tabbata malam mai bincike ne akan ilmai, na tabbata ya karanta hadisi, a cikin ilimin hadisi ya san hadisi da'ifi, ya san sahihi, sannan ma a cikin ma nau'in da'ifan ma ya san kalar zafi ya kasu wajen 40 da nawa. Haka nan akwai husni, akwai waye, gashi nan dai wanda malam ya riga ya san su, amma dai kafin mu
Ilmul hadisi diraya.
Eh.
Mustalahul hadis kenan ba?
Eh.
To.
To kafin mu zo amma Eh.
Ai baka sani ba malam. Ka kuma shigar da ni da kafa ɗaya na sa sai ka jawo ɗayar mata shiga ciki. Alga ta malam, waɗanda suka gaba ɗaya tattaro ilmul hadisi diraya, Wato waɗanda suka ma ƙirƙiri ilimin hadisi diraya, ilimin mutsawul hadisi, ba su ga wanda ya ga wanda ya ga annabi ba. To yaya ba sa nan aka yi magana, amma su ne yanzu za su ce to in aka bi hanya ta kaza, waccan maganar da aka ce annabi ya faɗa gaskiya ce, waccan wacce aka ce annabi ya faɗa ba gaskiya ba ce, kuma ba sa nan aka yi waccan ɗin da waccan ɗin. Kaga wannan ya ƙara sa in tsoraci ma harkar gaba ɗayanta.
Duk kafin nan wannan za mu zo wannan. Amma yanzu ba akan wannan tukunna zan yi tambaya ta ba.
Allah Arama.
Akan yi abin zan yi tambaya ta, yaya to aka makalla hukuncin shi kansa Alkur'ani, ta yaya ne muka same shi daga Allah zuwa annabi, yaya ne saukarsa ya kasance?
To Alƙur'ani izu 60 ɗin nan da muke ganin sa, Allah ya taimaki malam, a watan Ramadana Allah ya saukar da shi. A cikin izu na 58 izinsa ya ƙulu. Suratul Baqara ce daidai kan aya ta 185.
180.
Yace shaharu Ramadana allazi unzila fihi alquran.
Unzila fihi alquran.
Wata Ramadan shine wanda unzila aka saukar fihi a cikinsa da alqur'anu, aka saukar da wannan alqur'ani.
Wannan haka ne.
Hudan linnas.
To kafin a shi kenan, ai ta tabbata.
Shiriya ne shi ga mutane.
A unzila fihi alqur'anu zuwa ga waye kenan?
Dama shi alqur'ani ba ga kowa aka saukar da shi ba sai ga annabi alaihi salatu wassalam.
Yawwa. Da wace madogara kenan misali?
A cikin izin latajidanna, wato izu na 48 ba?
Eh, a wannan ka ai kana faɗan da nan ma.
Alarama.
Eh.
A cikin suratul an'ami, sura ta 6, aya ta 19, Allah ya ce, Kul ayyu shay'in akbaru shahada.
Akbaru shahada qulillahu.
Ka ce wani abu ne mafi girman shaida?
Wato misali aka maka lawo, a in ka ce kul, na tabbata a wani wanda ake biya wa din. Me zai tabbata mana cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba wai abin nan ba a cikin Qur'ani muke magana dama, a mu kam a hadisi a sunna ko ai wannan mun yi ittifaqi mun yadda cewa, amma misali shi cikin Alqur'ani me zai tabbata mana cewa annabi Muhammadu ake gaya wannan maganar kai tsaye mu gane cikin Qur'ani, amma ba wai abin nan ba?
Ita ce yanzu ai nake kawo.
Eh.
Da baka garaje ba, wannan ayar da zan karanta ita za ta tabbatar da haka.
Shi ke nan na ba
Kul ka ce ayyu shay'in, wani abu ne akbaru yafi komai girma shahadatan a matsayin shaida.
Na.
Kul ka ce Allahu, Allah ne shine mafi girman shaida.
Lallai kuwa.
Shahidun, to shi Allah din shine shaida baini tsakanina wa bainakum da ku. Wa uhiya ilayya hadha alquran.
Tabbas.
An yi mun wahayin wannan alqur'ani. Kenan ashe wannan alqur'anin gaba ɗayansa annabi Muhammadu aka yi wa wahayinsa.
Na'am na'am.
Dan haka in kaji an ce kul, to da annabin ake.
To ai
Ba ai haƙuri za ka yi algata.
To malam.
Ka san kace wai in na kawo hujja ɗaya ma ta isa.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu wannan hujja ɗaya ce kuma kamar bata isa ɗin ba, da za ka shuru in kawo iya yadda zan iya tukun.
Sai su yau ai ba haka ba ne.
Ai yanzu wannan bata ga wadatar ba, tunda wata tambaya kake so kai akan abu.
Eh.
Yawa sai kai haƙuri in kawo wasu. Yace wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, an yi wahayin wannan alqur'anin zuwa gare ni li unzirakum bihi, domin in muku gargaɗi bihi da shi.
Alqur'ani.
Sannan na ƙara tabbatar da cewa annabi alaihi salatu wasalam da qur'ani kaɗai ya gargaɗi, da wani littafi sai ce bihi da kuma abu kaza. Yace kuma ma ba su na tare da shi ba, wa man balaga, har duk wanda ma saƙon ya same shi, shi ma ina masa gargaɗi ne da alƙur'ani.
Wa man balaga lallai. Tabbas.
A cikin hadisan kuma na karanta wani hadisi, ban sani ba ingantacce ne ko ba ingantacce ba.
To haka tunda to
To ya ka ji mana iya a'a a ƙarƙashin ayan ne yanzu fa tambayar ka ce nake ansawa ta yadda aka a gano annabi aka sauko da Qur'ani.
to na eh na.
Aka ce man sai da Aisha ce radiyallahu anha take cewa man balaga hul Qur'an faka annama ra'a Muhammadan.
Na.
Tace idza kana kullu Qur'an, to yun annabi shine alqur'ani, wanda duk Qur'ani ya je ya riske shi to kamar ya ga annabi alaihi salatu wasalam. A cikin sura ta 47 malam, suratul Qitali, suratul Muhammadin kenan.
Na.
Allah ta'ala ya ce
Allah.
aya farko, Allazina kafaru, Waɗanda suka kafirta suka toshe hanyar Allah, Aballa a'malahum, Allah ya lalata aikinsu.
Wasaddu an sabili. Wasaddu.
Wallazina, su kuma waɗanda amanu, suka ba da gaskiya, haka ne? Wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Sai Allah ya ce wa amanu, su ne wanda suka ba da gaskiya. Sai Allah ya ce bima nuzila ala Muhammadin, suka ba da gaskiya da abin da aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa huwa al, shi wannan abin da aka saukarwa Annabi Muhammadu, wa huwa al, Allah ya ce shine gaskiya, min rabbihim, daga Allah ne runan. Sai Allah ya ce to kaffara anhum sayyi'atihim, Allah ya kankare musu miyagun laifuffukansu, wa aslaha balahum, kuma Allah ya gyara halayensu. Kaga da sunansa aka faɗa cewar waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai suna wanda suka ba da gaskiya da abin da aka saukarwa Annabi alaihi salatu wasallam. Bayan wannan, kaga wannan ta ƙara fitowa har da ma sunansa ƙarara. Don haka mu daga nan muka yadda ba wanda aka saukarwa da Alƙur'ani duk duniya mai sai Annabi alaihi salatu wasallam.
Dama mu ma an dai saukar Qur'ani ne. To wai misali, to nan na gamsu cewa a Qur'ani malam ya fitar mana cewa Alqur'ani Annabi Muhammad sallallahu alaihi, mu ma kuma kamar da dama an gaya ma, mu ma mun yadda din dama, amma dai a Qur'anin dama muke fitar da abubuwan ne.
Dama Qur'anin kuka fitar?
A ma'ana na ce a Qur'ani yanzu abubuwan suke ƙara fita mana, amma dai dama sunna.
Misali wai A da a sunna ce aka samu labarin Qur'ani Annabi alaihi salatu aka saukarwa?
A'a. Ba haka bane.
Okay. Wai dan in fahimta fa, na ban gane bane.
Na'am.
Annabi alaihi salatu wasalam an sauka masa da Alqur'ani. A sunna ne dama ku kuka samu wannan cewar Alqur'ani Annabi aka saukarwa, ko ku a Qur'anin dama kuka samu?
A Qur'ani akwai, a sunna akwai, sai dai mukan iya fahimtar wannan ta hanyoyi da dama. Akan same shi ta hanyar ishara mafi kusa, akan kuma same shi ta hanyar ishara mai nisa.
Shi ne?
Shi wannan dalilai din. Ai ba wai daga wannan kadai ba shi ke tabbatarwa da cewa ba shi ita ce ayar da take kadai tabbatar da saukar da Alkur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba.
Wannan da muka kawo ba?
Eh, ba.
Suna da yawa a Qur'ani.
Yawwa, to saboda haka kaga amma
To ai ina ganin tunda har malam ni da kai mun na da fahimtar cewa Qur'anin da a ce a Qur'ani ba a samu shaida cewa Annabi alaihi salatu wasallam, Annabi Muhammadu shi aka saukar da Alqur'ani ba, sai a hadisi aka samu. To da anan ne ina ga wannan tambayar taka za ta yi fa'ida. Amma idan a Qur'anin ma ka san akwai hujjar hakan, ni ma kuma na san akwai, ni da kai mun yi imani Qur'ani ya tabbatar da cewa shi littafi ne da aka saukar da shi zuwa ga Annabi. To na ga tambayar kamar ba za ta yi fa'ida ba. Inda ya kamata ka shiga gurin da aka samu ansa a cikin hadisi kuma babu ita a Qur'ani. Sai ka ce da ni to yanzu wannan rikicin ya zami mu da muka ce Qur'ani kaɗai muke bi?
Na yi ne tambaya akan abin nan da ake cewa istifhami kuma bi ma'ana taqrir, wato na nemi tambaya ne amma kuma ba wai dan ban sani ba. Kamar misali in ka ɗau faɗin da Allah yake cewa alam na sharaha laka sadraka, to ta wannan sallan nabi ai kaga ai na'am na sharaha din ne amsa kenan ko?
Na'am.
Yau ina fatan mala ya gane abin da nake nufi.
Insha Allah.
Yawwa, to shikenan, wannan shine na biyu, dan tambayoyi za su biyo bayan shi sa na biyo ta wannan hanya din. To shikenan, mun fahimci cewa Allah shine ya saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani. To sai kaifiyar ita saukarwar, gudansa aka saukar ko ku aya aya ko ku sura sura, kuma in aya aya aka saukar taya aka haɗa shi, in sura sura aka saukar taya aka haɗa shi, ko kuma daga wace sura ne zuwa wace sura suka sauka?
Suka fara sauka.
Yawwa, suka fara sauka.
Sannan wace ta In kuma sumuni sumuni Duk dai ina hujja?
kuma ta ƙare, yawwa. Yawwa, eh, duka dai, eh. Yawwa, eh, wannan shi ne tambaya.
Allah ya ce a watan Ramalana ya saukar da Qur'ani, mun karanta aya ɗazu.
Mun karanta aya.
To a watan Ramalana cikin kwana 30 ɗin aka saukar da Qur'ani kenan?
Yawwa, to shine dai yanzu kuma malam za yi wannan yi wa tambaya.
A'a, ba haka ba. Dare ne ƙwaya ɗaya a cikin watan Ramalana. Sura ta 97 aya ta farko Allah ya ce inna.
Haƙiƙa mu anzalnahu. Allah ya ce mu muka saukar da shi fi lailatul qadri, a cikin daren iko.
Na'am.
Ashe Qur'anin ma a daren lailatul qadri Allah ya saukar da shi.
Eh, to shi ne.
Wa ma adraka, me ya sanar da kai ma lailatul qadri, menene daren iko?
To fa.
Sai Allah ya faɗi kayansa, ya ce lailatul qadri khairun min alf shahr. Daren iko ya fi wata 1000. A'a, karatu ya fito. Ashe ba ma a cikin watan aka saukar gaba ɗaya tun daga farkon wata har zuwa ƙarshen wata ba. A cikin watan ne dai sai aka samu dare ɗaya tak a ciki Allah ya saka annabi alaihi salatu wasalam Qur'ani.
Eh.
Me zai ƙara tabbatar da wannan ayar? Suratul Dukhan.
Na'am.
Suratul Dukhan, sura ta 44. Aya farko ya ce Hamim. Aya ta biyu ya ce wal kitabil mubin. Aya ta uku sai ya ce inna haqiqa mu anzalnahu, mu muka saukar da shi wannan Qur'ani fi lailatin Mubaraka, a cikin wani dare mai albarka.
mubarakatin.
Kenan ya ƙara tabbatar da wato a fadare ɗaya fa saukar da littafin nan.
Na'am.
Yace inna kunna Munzirin, mu mun kasance masu yin gargaɗi.
munziri.
Dan ya mana ɓaro-ɓaro. Aya ta gaba sai Allah bai shiru ba, ya ce fiha, A cikin ta ita wannan daren ƙwaya ɗaya tak, yufraku, aka rarrabe kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilina.
yufraqu kulli.
A ciki aka rarrabe kullu amrin, duk wani al'amari a wannan daren ƙwaya ɗaya.
Na'am.
Hakimin na hukunci. Allah ya ce amran, al'amari, min indina, daga gurinmu. In dai al'amari ne daga gurin Allah, a wannan daren ne aka yi shi.
Na'am.
Allah ya ce inna kunna mursilin, lalle mu mun zamanto masu aikawa ne.
Eh.
Da Allah ya saukarwa da annabi a kirjinsa wannan Qur'anin izu 60 gaba ɗaya a dare ɗaya.
Na'am.
Sai ya aiko shi zuwa ga duniya ya gaya wa duniya.
Na'am.
Yake karanta mutane kuma.
Na'am. Wato shi, na'am. Wato shi Alqur'ani kama Allah ne ya saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wata wasiɗa ta kamar mu da muka tafi akan cewa a sunna mala'ika Jibrilu Allah yake ba Alqur'ani yake kawo a manzo sallallahu alaihi wasallama da wasu isharori da mu ma muka yi itimadi da su a cikin Alqur'ani.
To kamar waɗanne?
A faɗin Allah maɗaukakin sarki, a sai dai ni a garin galaga ni da ba da ta ba irin taku bace.
Faɗi ko da Hausa a
Eh, a to a cikin Suratul Baqara Allah yana faɗa a cikin, ina jin aya ta 90 wato da biyar zuwa da shida. Qul man kana To 97 ko na.
97. Insha Allah.
Qul man kana aduwan fa innahu nazzalahu bi idnillahi musaddiqan bayna yadayhi
Li Jibril ala qalbika lima wa hudan wa bushra lil mu'minin.
Sannan man kana wa mala'ikatihi
aduwwan lillahi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin.
Aiwa.
Laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat wa ma yakfuru biha illa
illa al-fasiqun. Aiwa, saboda haka ma tsaya mana ya karasa wannan ayoyi. To mu yana da cikin abin da muka dogara da su kalmar da Allah ya ce man kana aduwwan li Jibrila. Wane ne Jibrila a nan kenan?
Ai yanzu ganar da ni abin da ban gane ba kake. Karanta za ka yi ka fassara. Sai ni in ban gane ba ni ne zan tambaya.
A karamar sallah ai ni ban isa na fassara.
A ka wuce.
Ai ni ban isa na fassara Qur'ani a gaban ka ba.
To ashe yanzu da kace kuna istidlali da wasu isharori a cikin Qur'ani, kenan ba za ka kawo su ba.
Kamar ya ga suna kawo su.
Ai in ka kawo yanzu sai ka fassara dan in fahimci abin da kake so ka faɗa. Alarama.
A itikadi na tabbata malam ya san fassara
A'a. Yiwa take in na san fassarar kakka manta mun rabu fa.
A to wannan kuma
Saboda zan fassara ne yadda na gane, kai kuma ka fassara yadda ka gane.
Dama rabuwar da muka yi, ai ni ba zan kawo ma ayar Qur'ani in fassara ma ita da hadisi ko da tafsirin malamai.
Kana da dama kai haka.
Ai kuma na
Ai ita ce fahimtar ka. Ni yanzu in na kawo maka aya, ai zan fassara maka gwargwadon yadda na gane ne, ba yadda wani malamin tafsiri ya fassara ba.
Eh to ai yanzu ni na fassara ma malam da Qur'ani da wani hadisi ko da tafsiri, dama kama faɗa wa mutum abin da ya darshi ka kai zaka fassara min aya Qur'ani bil Qur'an, ka san na yadda da Qur'ani.
Yanzu fa ka zo ne da wani abu da ka ba da gaskiya a kansa.
Eh sosai kuwa.
To wannan abin da ka ba da gaskiya ƙoƙari kake yanzu ka ganar da ni dan ni ma in ba da gaskiya da shi. Haka yake. Saboda haka yanzu wannan wasiɗar ita zaka fito da ita.
Shine gata.
A ganewa ta Allah ta'ala ne ya koya wa Annabi alaihi salatu wasalam alqur'ani, shi ya cusa masa shi a zuciyarsa.
Eh. Yawwa.
Yanzu ka kawo wata aya wacce kake so ka gyara mun fahimta ta.
Nake so dai ko ni in gyara ko kuma ni a gyara mun tawa. Dole ka raba ɗayan biyun wannan.
To fara mun gyaran, in ya gagara ni sai in ma gyara.
To shi wannan Jibril din nake tambayar malam, ai dama ni kan nace a matsayin
Taron ma. Ina malam, ba fa tambaya zaka yi mun ba. Ka san abin da zaka yi mun yanzu? Sai ka karanta. Kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minina. Sai ka fassara da yadda ka gane, ko ka fassara bil ra'ayi, ko ka fassara bil Qur'an, ko ka fassara bil sunna, ko ka fassara bil abin da ka gane. Ka ce to ga a fahimtar ka akai. Shine Allah gata malam. Kowa yana da cikakken yanci yanzu ni da kai ya faɗi ganewarsa da fahimtarsa.
Gaskiya.
Allah gafarta wala yawwa. Idan ka ki faɗa fahimtar ka, yiwuwa take ni ban san fahimtar ka akan ayar ba. Kaga sai mu tafi a jahilce.
Gaskiya.
Yawwa, wannan shine.
To haka nan ba na yi abin da malam ya faɗa amma dai ba kuma ina so ne ta ja.
Allah ramma, Allah ramma.
Amma da nake cewa shine ai mu tun daga ɗaya mu mun imani da Alƙur'ani da ni da kai.
Haka.
Ka fahimta ko?
Na fahimta.
Kai kuma baka yi imani da a ce annabi ya faɗi wata magana ba Saɓanin ta Alƙur'ani.
saɓanin ta Qur'ani. Ban taɓa yadda da Bai ma
Balle ma yawwa. A to ban yawwa ban fa kuma fahimci ni ma, kar kuma ka ce sabanin ta Qur'ani din ma'ana dai banda Alqur'ani. Eh a'a, yo ni ma in magana ce wanda ta saba da ayar Qur'ani, ai ni ma ban yarda da wannan ba, dan na san ba shi ya faɗa ba.
Wato arama da Buhari da Muslim annabi bai san su ba kwata kwata, bai san kuma rubuce rubucen su ba, abin da suka rubuta ba shi ya faɗa ba. Haka na gane ni.
Wannan zan ce Bukhari da Muslim annabi bai san su din ba, in irin wannan sani da mala yake faɗa ne ba zan yi musu ba, amma sai dai mu a cikin hadisan ai Yawwa, to yawwa na
Kar mu shiga wani layi. Kul man kana aduwwan li Jibril, malam ka karanta ka fassara yadda ka gane, ka fito min da abin da Allah ya azurta ka da shi na ganewa.
Shikenan.
Yiwa take Allah ya yi amfani da kai yanzu ya ganar da ni wani abu, ko kuma ya amfani da ni ya ganar da kai wani abu.
kuma ni Allah ya gane Gaskiya ne.
Insha Allah.
To kul, Allah madaukakin sarki yana cewa ya manzo sallallahu alaihi wa sallam, ka gaya musu su kafiran Makka, man kana aduwwan li Jibril, ma da duk ma kafiran duniya, duk wanda yake makiyi ne ga Jibril, mu mala'ika Jibril muke cewa da shi. To fa innahu nazzalahu ala qalbika, lalle shi ya saukar da wannan alqur'ani ala qalbika, a bisa zuciyarka, kamar yadda mu a sunna saukar wahayi ya kasu kaso kaso, kamar tunda yadda ka faɗa ina da damar na faɗa. Ba yana nan da yake fa innahu nazzala ala qalbika, ba yana kuma kore a ce an saukar masa da wahayi din ana faɗa masa ba ne, Ya faɗi yadda wahayi yake sauka masa, har da wani misali menene kirin karar jaras. Na san malam duk da ya riga ya karanta waɗannan abubuwa, misalin kamar karar sarka hakan nan da sauransu dai.
Ake masa wahayi.
Yanda kaifiyar wahayi yake sauka masa wani lokaci.
Kamar yadda ƙarar sarka kacar Haka.
A'a. A'a, to yi to Eh, to eh, ta hakan da kenan eh.
Dan gane ma. Kamar an kada an kwa kacar, to wahayi ya shiga zuciyarsa.
A wata alama ce ta yanda wahayi da yake sauka masa.
Na gane. Na gane.
Yawwa. Sannan yake cewa to fa inna wannan zala qalbika bi iznillahi, ya saukar ma shine da izinin Allah ko da umarninsa. Musaddiqan lima bayna dai, shi wannan alqur'ani mai gaskatawa ne ga abin da yake gaba gare shi. Wa hudan wa bushra lil mu'minin, wannan ba shi ba ne da muhallin niza. Man kana aduwwan lillahi, ka ce musu da duk wanda ya kasance makiyi ne ga Allah wa mala'ikatihi ko da mala'ikunsa, wa rusulihi da manzansa, wa Jibrila.
Rusulihi. Rusuli ba rasulihi ba ko?
Eh, man kana wa rusulihi wa Jibril.
Wa rusulihi eh.
Na'am, wa rusulihi da manzanninsa eh.
Yawa.
Ai rusuli ai manzanni ne ko? Yawa. To sannan da mala'ika Jibril, to fa inna Allaha aduwwun lil kafirin.
Wa Mika'ila wa Jibrila.
Wa Mikala eh, da mala'ika Mikal da mala'ika Jibril. To fa inna Allaha aduwwun lil kafirin, lalle Allah shi ma makiyi ne ga kafirai. Wannan kuma dalilin da aka jera Mikala da Jibril a keɓance, a mu fahimtar mu ta sunna, shi mala'ika Mika'il shine Allah ya wakkala shi a janibin rabon arziki Imma na wane zai samu kaza, wane zai samu kaza, shi Allah ya wakala a wannan ya dinga wannan rabo da shi.
Isa mai zama Mikala.
Yawwa, ka wata kira'ar kenan, wata kuma Mika'il.
Mika'ila, eh, ai eh.
To sannan yawwa, to saboda haka ya zama na cewa shi kuma mala'ika Jibrilu mai saukar da Alkur'ani ne. Saboda haka wannan mai kawo doka ne, wannan kuma mai ba da abin da za a ji daɗi ne. Saboda haka mun fahimta doka a wanda bai gane ta ba takurawa ce, amma kowa ya san daɗin a ɗauka a bashi ya ci ko ya sa a aljihu ko ya Yawwa, to saboda haka wannan mu shine a fahimtar mu a sunna aka keɓance su da wannan.
Ƙwarai ƙwarai.
Mala'ika Jibril shine Allah yake turo shi da wahayi ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama na Alqur'ani. Yawwa, sannan
To alhamdulillah, wannan fahimtar ta yi kyau sosai bisa gwargwadon abin da kai imani da shi a rana. To yanzu idan mutum bai yarda da hadisai ba gaba ɗaya na duniya, amma yarda da Alƙur'ani, ya za a tabbatar masa da wannan magana?
Kamar yaya?
Idan mutum bai yarda da hadisai ba kwata-kwata na duniya, da Alƙur'ani kaɗai ya yarda, to ya za a tabbatar masa da cewa wannan fassarar haka take?
I, to kamar da dama malam ya riga ya fahimta, ai shi kam da yake a kayi, shi yake a kayi, kuma shi da shi ake wa tambaya a kayan me ya fahimta sa. Da a ce shi ne malam ya kawo tambaya, ya zo shi takanas daga inda yake taso ya tambayi malamin hadisi me ya hujjar ka ta yin haka kaza kaza, da shi amsa ta kama. Amma yanzu anan malam Eh.
Baka fahimce ni ba a ran. Ai sai da ka ji na cewa to wannan amsar ka, bayanin ka, fahimtar yayi daidai A fahimta.
a fahimta ta ne. Eh.
Kuma duk inda ma'abocin sunna yake, in ya ji wannan jawabin naka, wato sai dai hasada, amma in dai mai adalci ne zai yaba kuma ya zai tabbatar da wannan, wato ka zo da magana mai ƙarfi ta hujja. Sai na ce to in kuma aka yi rashin sa'a, ya zamanto wanda kake wa magana bai ba Ahlus sunna ba ne, ba abin da ya haɗa shi da rubuce-rubucen malaman nan, shi da Qur'ani tsantsa iya da bai yadda ma annabi yayi hadisai ba.
shi bai yadda da wannan hadisi,
To kaga a nan ayoyin da ka ja, wannan mutumin dole ya yarda da su, amma fassarar da kai din ba lalle ba ne, saboda ne a fassarar an ƙara abin da baya cikin bakin.
ba lalle ba ne ya yadda da Tabbas.
Shine wanda wata aya ni kuma take dan kaɗa min nima kamar wata ƙararrawa, kamar an kaɗa ankwa a kunne na, a cikin Ali Imran aya ta 79. Yace wa inna minhum, kuma lalle daga cikin su, yana zancen Ahlul kitabi ne, ya ce la fariqan, akwai wani ɓangare wanda yalwuna, suna karkatar da alsinatahum, harsunan su, bil kitabi, da wannan littafi. Dan me? Litahsibuhu, dan ku yi zaton abin da suka faɗa minal kitabi yana cikin littafin. Allah ce amma fa in kun sa hankali da kyau, wa ma huwa minal kitabi, ba shi rubuce cikin littafin. Wa yaquluna huwa min indillahi, kuma za ma su rinka cewa wannan abin daga Allah yake. Allah ya ce a wa ma huwa min indillahi, bai zamanto daga Allah ba. Yace a taƙaice ne, wa yaquluna, suna faɗan alallahi, su jingina ma Allah alkaziba, ƙarya, wa hum, alhalin su din ya alamuna, suna sane.
Yawwa, to mu wannan ayar ai tana magana ne a kayan Yahudu da Nasara.
Shine nace ai in ka kula ce zancen Ahlul kitabi ake.
Yawwa, eh.
Aya ta can sama in ka tafi zaka je ce zalika bi annahum qalu laysa ala fil ummi, ai zancen Ahlul kitabi ake.
Yawwa, to sune.
Kuma ni a iya fahimta ta, tunda aka ce daga cikin su suna da wannan ɗabi'a, to in aka samu wani yayi irin wannan ɗabi'ar, ai ba zan ce yayi ɗabi'ar musulmi ba, sai in ce yayi ɗabi'a irin ta Ahlul kitabi.
Wace iri kenan?
Sai ya faɗi magana dan masu saurare su ɗauka a cikin baƙin na Ƙur'ani akwai maganar, bayan kuma baya ciki. Alal misali a ramma, da Allah ya ce kul, ka ce, man kana aduwwan li Jibrila.
Na'am.
Sai ka fassara ka ce wanda ya kasance mema
Maƙiyi ne.
Li Jibrila.
Yawwa.
Gawa?
Mala'ika Jibril.
To kaga a bakin ba a ce mala'ika Jibrila ba. Jibrila kaɗai aka ce. To ya aka ka samo dalilin yin ƙari? Ma'ana, Allah bai zo da bakin mala'ika ba a gurin a fassarar, kai kuma ka zo da ita.
Eh, na fahimta.
Kaga wanda Ƙur'ani kaɗai ike bi, wato ba zai karɓi wannan fassarar ba, saboda an yi ƙari cikin abin da Allah ya saukar.
Dama ai
Shi Allah in Jibrilu mala'ika ne, Allah ne zai faɗa a gurin.
Ko i faɗa mana a wata aya ko a wani gurin.
A wani wajen, eh.
To yanzu mu nemo nan dai ba faɗa ba.
Eh. Eh, nan ba.
To mu nemo wani guri a cikin gaba ɗaya surorin Ƙur'ani da ayoyin, wani guri inda Allah zai ce Jibrila mala'ika ne.
A dama kamar yadda na gaya ma, ai sai da muka yi wannan magana da malam cewa magana ce ta a tafsirinmu na wadda muka yadda mu akwai sunna, akwai abin nan, sannan da su kuma ake haɗa hukunci. Ba za a ce ba dan bai isa ba, amma ba za a ce alƙur'ani shi kaɗai za a ɗauka tare fa da girmansa, yawwa. A duk zuci ce tare fa da girmansa a zuciyar duk mai imani, kada kar a ji na ce shi kaɗai din ne kuma.
Wato abin na kasa ganewa malam.
Eh.
A dake ka hana ka kuka.
A kana makallau.
A ce Ƙur'ani yana da girma, a ce Fussilat ayatuhu, a ce dalla dalla ne, a ce shine babban littafi. Kuma aka zo batun hukunci sai a ce shi ɗin ba shi za a bi ba, wani za a bi.
Shi kaɗai ba?
Eh, shi kaɗai ɗin wato sai a ce wai ba wai yayi kaɗan ba ne.
To ai Allah ma yawwa.
To in bai kaɗan ba a bi shi ma inda ya isa.
To ai Allah ma shi kaɗai ne, amma kuma a ci shi kaɗan yayi sai a haɗa shi da wasu abokan bautarsa.
Kaga tun da shi kaɗai ne Allah.
Eh.
Kuma ba kaɗan yayi ba. To ana haɗa shi da wasu abokan bautar?
Yawwa. To ai shi ne yau.
Ba a haɗa shi. To tun da Qur'ani shi kaɗai ne kuma bai kaɗan ba, kenan shi ma ba a haɗa shi da wasu ba littattafai. Haka ne mana. In dai ni a ganewa ta malam, in aka ce ka Qur'anin nan shi kaɗai, wato ba kuma fa an ce bai isa ba ne.
Eh. Eh.
In dai ka ce ba an ce bai isa ba ne, to kenan ka ce ya isa ne. To kuma an har ba wai bai isa ba ne, babu dalilin haɗa shi da wani littafi inda ya isa. Ni a ganewa ta haɗa shi da wasu littafan tabbatar da cewar shi ɗin bai isa ba ne, ya yi kaɗan.
Amma abin da muka tabbatar ba muna rena cikar alkur'ani ba, sai dai muna cewa Allah ya cikata wasu hukunce-hukuncensa ta hanyar hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, domin shi ma hadisan da duk ya faɗa ɗin a itikadin mu ma yantiqu anil hawa, duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya tabbata shi ya faɗa to ba na son zuciya ba ne, ba zai faɗa abin da ya kauce wa alkur'ani ba, amma sai dai ya bashi da ya akwai wannan sunna din. A fahimtar mu ce wannan kuma to malam ya faɗa.
Gaskiya ne malam. Amma ka san abu malam, na karanta hadisan da duk ahalin sunnan kirki bai isa in karyata su ba.
Mhm.
Ingantattu ne duk inda hadisi yake kaiwa da inganci, kuma sun ci karo da abubuwan da Allah ya faɗa a Qur'ani.
To fahimta dai fuska, amma dai har yanzu.
Eh, kaga hukuncin zina.
Yawwa.
Shi lafazin Qur'ani kaɗan a suratul Nuri aya ta farko da ta biyu Allah ya warware matsala.
Ya warware, ya ce bulala 100.
Suratul anzalnaha wa faradna.
Kawai dai eh haka. To shikenan.
Akwai abin da yasa na kamo farkon.
To shikenan, to shikenan.
Sura ce da anzalnaha muka saukar da ita, inji Allah ta'ala. Wa faradnaha muka tilasta ta. Allah ya wajabta wannan sura yin aiki da ita. Wa anzalna fiha, a cikin ta Allah ya ce mun saukar da ayatin bayyinati.
Bayyinatu.
Me kenan Allah ramma?
Malam shi bai fassara ta.
Ayoyi bayyanannu. Yace la'allakum tazakkaruna, ko kuwa zamanto masu wa'azantuwa. Daga cewa ayoyin bayyanannu ne, wannan yana nuna da an karanta ayar fa kowa zai gane, sai dai ikiyarda, amma a bayyana suke. Aya ta biyu ce azaniyatu, mazinaciya, wa zani, da mazinaci. Yace fajlidu, ku yi bulala, kulla wahidin minhuma, ga kowanne ɗayansu mai ata jaldatin, bulala ɗari.
Mi'ata jalda.
Wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillah, kada tausayi ya kama ku dangane da su gurin zartar da hukuncin Allah. In kun zamanto tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kuna imani da Allah da ranar ƙarshe.
يؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما وليشهد عذابهما طائفة.
Wala shahad azabahuma da'ifatun minal mu'minin, wata jama'a daga masu imani su halarci horon da za a yi musu. Waɗannan ayoyi Alaramma, akwai ahlus sunan da bai da su ba?
A kamar yaya babu ahli sunan da bai da wannan ayoyin ba.
To me yasa idan mutum yayi zina yana da aure ba a mabulala ɗari, sunna ta ce a kashe shi?
Yi haka abin yake.
Kashe wannan bai ci karo da wannan ayoyin ba?
A kashe wannan bai ci karo da wannan ayoyin ba, tunda mu a fahimtar mu ta sunna kenan kake magana.
To a fahimta ta kuta suna ya ake bai ci karan ba?
Saboda akwai nuskhi na aya.
Me kenan?
Sokewa.
Ita wannan azani to zanin an soke ta?
A'a, ba haka ba tukunna dai. Wai akwai nuskhi na aya. Kuma mu wannan nuskhi din mun kasa shi kashi kashi, wadda malaman ulumul Qur'an sun kasa soke aya alqur'ani kashi kusan muhimmai dai za su samu wajen guda huɗu.
To kamar wace?
Akwai soke aya a ma'anar Soke hukuncinta amma barin ayar a rubuce, wanda ya karanta ta zai samu lada, amma watan Yawwa, amma hukuncinta an soke shi da wata aya.
Amma ba aiki da ita.
Kaji ɗaya? Kuma wannan suna nan, misalin su iya nan tafi a cikin Alkur'ani wadda za mu zo.
A yanzu ma za mu zo su insha Allah.
Ai ba wa yanzu ba, wato aka mai nan ce ma wannan zama namu in Allah Wannan fara shi aka yi, kuma ba ma wata ranar
Farawa aka yi insha Allah. Daina insha Allah.
Yawwa.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa.
To yanzu malam naji a soke a hukuncin aya, karatunta yana nan. Ɗaya kenan.
Akwai kuma soke aya amma hukuncinta iya nan ta hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A soke tilawarta kenan.
Eh, a soke tilawa.
Ya zauna ba a karanta ta ma.
Eh, a Qur'anin ba, amma kuma hukuncinta iya nan, sunnar Annabi ta tabbatar da
Idan na gane haka, wato kamar yanzu da muke karanta Qur'ani mu ce a rubutunmu na allo ayoyin cikinsa 6,000 ne da maitan da 14. 6,214. Kenan yanzu akwai ayoyin da an soke su.
Kamar yaya?
Tilawar su.
Cikin 6,000 ai.
Ba a karanta, a ba masa cikin 6,214 ko?
Yawwa, akwai su.
Kenan wannan hadisan na cewa wannan littafin na hannunmu Alqur'ani izu 60 ba shine cikakken littafin da Allah ya saukar wa annabi ba, wasu an soke su.
Ba haka suka tafi ba, kuma ba haka ayoyin suka tafi ba.
Kace akwai wacce ake soke tilawarta.
Eh.
Kenan ba ta cikin rubutu.
Ba ta cikin rubutu, an canja da wata makamanciyarta.
Yanzu ni da kai in muka ɗauko tukuri daga Fatiha muka je mina jinnatuwar nasi na wannan Qur'anin da ke hannunmu yau, in muka sauka muna yin sumuni ko rubu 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 har muka sauka arama, akwai ayoyin da ba mu karanta su ba kuma Allah ya saukar wa annabi a da. Haka ne?
Mun gane ba.
Wannan ayoyin da kace an soke tilawar su, kenan ba mu taɓa yin darasin su ba ni da kai, an soke su tun da, kenan ba sa cikin wannan littafin a rubuce yanzu.
Ba sa ciki, Allah ya maye gurbin su da abin da ya so ya maye.
Na ce Ewa, an mai gurbin su, amma dai ba sa ciki yanzu, ni da kai ba mu ma taɓa karanta su ba.
Wani mu ma na gaba da mu ma na gaban na gaba da mu ma bai karanta su ba.
Ba taɓa Shine nace yanzu kenan mu wannan tilawar in muka yi ta gaba ɗaya, kuma ayoyin an saukar da su ga annabi, kenan wannan littafin in muka karance shi, akwai ayoyin da yanzu in mun gama tilawar, wato ba mu karanta su ba kuma sun sauka daga Allah.
Sosai ku Allah ya
Kenan wannan Qur'anin izu 60 ba shine cikakken littafin da Allah ya saukar wa annabi ba. Ina son in gane haka ne kake nufi ko ba ka?
Ba haka nake nufi ba.
To yanzu in na sauke Qur'ani daga Fatiha zuwa Nasi, na karanta cikakken littafin da Allah ya saukar wa annabi a daren da ya gadari.
Sosai, ka karanta cikakken littafin.
To ina wacce aka ce an goge kuma? An goge tilawarta.
Wadda aka ce an goge tilawarta, Allah ya maye gurbinta da abin da ya so, don haka ba ma magana ma mutum ya tsaya iya neman ta ma. Wannan mu a wajen mu ma akwai ma ka'idar tambaya ma waje uku Allah ya kasa hukunci da ya ce ya saukar da Alƙur'ani, ya sa dokokinsa ya kaza kaza, ya sa hadisansa ya kaza kaza. Na haka ma a ciki akwai ma inda ya hana ma binciken irin waɗannan abubuwan, da haka mu a sunna ba za mu kai ga wannan babin.
Waye ya hana?
Annabi ne ya hana, kuma ya ce Allah ne abin nan.
Ka gani abin da zan gane?
Eh.
Alaga da mana? Sai in ce wannan hadisin da aka ce annabi ya hana, dama su suka shirya kayansu, su suka shirya cewa an shafa tilawar wasu ayoyin dan sun san akwai yan kwakwa irin mu da za mu ce to ina ayoyin suke, suka ce to annabi kuma ya hana tambaya.
Ya hana.
Amma ya za a ce kar ai tambaya? Abin da nace shine ayoyin da aka ce an shafe tilawar su Alaramma, yanzu dai yiwuwa take annabi alaihi salatu wasalam ya yi tilawar wasu ayoyin da ni da kai yanzu ba ma tilawar su. Haka ne?
Eh, amma
Don haka Qur'anin da annabi ya karanta a zamaninsa shi muke karantawa yanzu.
Shi ne.
Ai akwai ayoyin da shi ya karanta mu mu karanta ba kenan, inda an bi wancan hadisi na nufi.
Yi mana.
Kenan wannan ba shine cikakken littafin ba.
Shi ne cikakke.
Ai abin da Allah ya saukar annabi shine a cikin wannan izu 60.
Shi ne.
To ba a shafe kowace ba kenan.
A'a, wannan kuma ka'ida.
Allah ya in taimake ka? Arama.
Allah ya taimake.
Kana ji?
Eh.
Ina son mu taimaki kanmu.
To.
Wato irin wannan ko bai kamata mu gardama ba. Yayin da aka ce wannan fari ne ko baki,
Ai, tabbatar da shi.
In dai ya zamanto ɗayan biyu ne, To a faɗe shi ne zaman lafiya.
A faɗe shi ne.
A yanzu idan ka tabbatar da waccan ka'idar ta malamai cewa akwai ayoyin da an soke tilawar su, hukuncin su na nan, to ni da kai sai dai mu yarda cewa a aikata ana aikata hukuncin, amma rubutun tilawar ba ta cikin Qur'ani, kuma dole mu yarda waɗannan yawan ayoyin Ba shine yawan ayoyin da annabi aka yi masa wahayi ba alaihi salatu wasalam. Dole in dai an shafa wata tilawa ko aya ɗaya aka shafe ba ta cikin wannan yanzu, to lalle wannan littafin da ke hannun yanzu ba shine cikakken wanda Allah ya saukar annabi ba.
Ba haka ba.
Ko kuma in har dukka suna shi cikakken littafin muke karantawa, to he wancan ka'idar ta tashi, to ba a taɓa shafe wata aya ba kenan.
Eh, to kuma ba hakan ba ne, babu kuma ɗaya da za a yi akan wannan. Sai illa dai kawai fahimtar mu ne, kamar yadda malam ya fahimta a tafsirin da kai cewa an saukar da Alkur'ani gaba ɗayansa a daren Lailatul Qadr ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sai arama.
Dama wannan wata fahimta ce wanda kai tun da dama da shi ka yadda, iya wannan fahimtar ka yadda abin da ka karanta a cikin Alkur'ani ka same shi, da haka ni ma kuma na san na yadda da wannan din, na yadda da wannan.
Arama.
Amma mu wannan saukarwa Alkur'ani da aka yi ta daren Lailatul Qadri wata saukarwa ce wanda Allah ya saukar da shi daga Lauhil Mahfuzi zuwa saman duniya.
Baitul Izza.
Yawwa, mu a wannan
Sunan da ba shi ma a Qur'ani gaba ɗaya.
shi babu wannan haka dai kuma.
Ka kenan ni zai wahala Allah bai faɗa ba wani mutumin da bai taɓa ganin wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga annabi ba ya zo ya ce lalle haka aka yi a zamanin annabi. Kuma Allah bai alƙawarin kare waɗannan maganganun ba da aka rubuta, amma shi Qur'ani Allah ya alƙawarin tsare shi.
Eh, malam, ita fahimtar nan ya take?
Wacce?
Sai a ja abu kuma a ce mutum haka ne, ya ce haka ne. Gashi a rubuce kuma sai a ce akwai ya abin
To ni ma abun nan na haka gane gabas ɗin shi na gane haka gabas.
Eh, ban gane ba.
Shi ne ni ma nake son fahimta arama. Wannan arama ne ma Rabi.
Eh, me yake cewa?
Wai a ja
kamar
Na ya
eh ba sai ba ne
an saukar da shi a daren da na ji ya karanta gurin da kana kuma baka matsa ba, kuma ka ga abin haka yake dalla dalla.
a rubuce.
To da kace wai fahimta ce, to wai fahimta ita ce ya fahimta take ita ce ban sani ba.
Ayar
Na'am, a'a, da ta ma amsa to.
to arama.
Fahimtar yadda kake magana, wato akwai wani shiri da nan ina jin malam wataƙila ya jima a Kano ko kuma mazaunin Kano ne ko abin nan ɗin Kano, akwai wata Hausa da suke cewa fahimta fuska.
Shirin wani babban malamin Malam Ibrahim Khalil.
Yawwa. To ina jin wannan shi ne abin da ka fahimta. Dama mu abin da muka fahimta, abin da ake cewa fahimta, wato shi dama yadda addini yake kamar wasu wani ɗaki ne a nan, yadda malamanmu suke kwatanta mana yadda addini yake nan, fahimtar addini. Ɗaki ne kuka zo kuka zauna, kuna shigowa wani ya kalli gabar a ɗakin, wani ya kalli yamma, wani ya kalli arewa, wani ya kalli kudu. Da haka wani kai abin da ka gani a kudu shi kake magana. Abin da wani ya gani na arewa shi kuma shi yake magana, shi ya gani a cikin ɗakin, dan bai wayo bai gana kudun nan ba. Haka na abin da yake gabar, wanda yake gabar shi kuma shi ya gani, dan bai gane ma in ba ya waiwayo ya ga wannan ba. To wannan shine mu abin da muka fahimta, abin da ake kira fahimta din.
To kuma suna kamar magana ta sha bamban da irin yadda abin yake.
Ya ne to?
Shi wannan fahimtar abun fa ne a rubuce fa gashi.
Abun fa ne a rubuce gashi.
To amma kai wannan magana da kai tunani ne fa.
Wato wanda ya kalli kudu arama, a'a ni na ma gane wanda ya kalli kudu
A'a, tsaya tsaya. To. Abin da yake kudu ya gani.
abin da yake kudu ya gani, wanda ya kalli arewa, wanda ya kalli gabas, wanda ya kalli yamma, kaga ba lis kalli abu ɗaya ba.
Wanda ya kalli abin da yake arewa ya gani. Shi ma abin da yake gabar ya gani. Shi ma haka. Eh.
To amma nan da ni da kai aya ce guda muka zuba wa ido.
Guda ce.
Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Kace a Baitul Izza. Ni kuma nace a'a a zuciyar annabi.
To.
Cewa a zuciyar annabi ne ina da ayoyi.
To.
Cewa a Baitul Izza ne ka tabbatar ba sunan Baitul Izza ma Qur'ani. To kaga ashin aka ce fahimta ce, ka fahimto wani abu wanda baya cikin ayar. Abin da ka fahimta ba Allah ne ya faɗa ba. Kenan ba za a ce fahimtar ayar ba ce wannan.
A.
A fahimtar wani abu ne na daban wanda ba a cikin littafin ba.
A.
Amma dai muna ganin fahimtar ayar sai dai a faɗi abin da ayar ta faɗa, sai a fahimci abin da ayar ta faɗa. Ka gane ni kuwa? Ina jin haka shi ma Rabi yake so ya fito da shi.
Eh. To, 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 bari in ci gaba da na.
Yanzu idan alga ta malam a nan yamma sai aka sa ga agogo can, agogon bango fari ne aka sa shi a yamma.
Eh, eh, eh,
To muƙaddara sai aka sa baki kuma a gabas.
eh,
Sai kai ka kalli gabas, ni na kalli yamma. Kaga aka tambaye ka wani agogo ka kalla sai ka ce baki.
eh,
In aka tambaye ni wani agogo na kalla sai in ce fari.
eh, eh,
Kaga nan fahimta ka daidai ce, fahimta ta daidai ce.
eh,
Amma fa ba abu ɗaya muka fahimto ba, kuma ba akan abu ɗaya ba.
eh,
Amma yanda aka ce ni ma in juyon kalli gabas, ni da kai muka kalli bakin agogo. A nan in ɗayanmu ya ce baki ya gani, ɗayanmu ya ce ya ga fari, to dole akwai wanda ko dai ya zo da rashin gaskiya ko bai gani daidai ba.
Eh, ba dole ya ba ko kuma eh, eh,
To ana ake samun matsalar. To yanzu mu wannan aya ce Allah ya ce ya saukar da Qur'ani a dare ɗaya.
eh,
Ni da kai mun karanta ta.
to.
A fassarar ni ban yi ƙari ba. Ko?
Mhm.
Ban faɗi abin da bai cikin bakin ba. Kai ma da ka fassara baka faɗi abin da baya cikin bakin ba. Sai dai gurin bayaninka a fahimtar ka sai ka ce daga sama ta ina ne aka kai shi baitul ina ne wanda baya cikin ayar. Ashe wannan in ka fahimto, to wani abu ka fahimto ba a ayar ba, a waje a wani guri, kuma ba za a ɗauko abin da aka fahimta a Maidile a ce a Hausawa gidan zuwa aka fahimce shi ba. Haka ne ni gane na wata arama. Abin da ke cikin Qur'ani in shi aka fahimta to a ce haka Allah ya ce, haka kuma aka gane.
Na.
Amma aka fahimto abu a cikin littafin Bukhari sai a ce to wannan na fahimto a cikin littafin Bukhari. Amma bai wa a karanto littafin wani mutum kuma a ce wannan abin da aka gano wai a cikin Qur'ani ya gano shi. Ni abin da nake son mu ƙoƙarin tafiya akai kenan.
Eh, to abin da kenan nan. Dama kamar da shi Malam Rabi'u yake faɗa, ya ce an jawo abin ɗazu ina ji ban kuma yi musu ba, na ce in haka ne. To a dama ni a imani na, a ƙudiri na, ban ƙudirce cewa Alƙur'ani shine littafi kaɗai babu hadisin Annabi ba. Ni dama a imani na na haɗa da wannan, na ƙudirce. Na haka kaga kenan sanda malam yake magana akan fahimtarsa da na san cewa haka fahimta ga duk wanda ya imani da Alƙur'ani haka kaɗai cewa shi kaɗai ne, wannan haka take, ai ba zan mar musu ba. Sanda kuma aka zo ni ma ne magana ta fahimtar wannan kuma shine ni ma furta ta fahimta.
Eh, haka ne.
To arama.
Abin da ya sanya ɗazu kun yi magana akan wasu dalilai.
Yawa. Na.
Malam ya ce ga shi ga mutum ya ce Ƙur'anin nan ya isa. Ƙur'anin nan cikakke ne, aka dinga kawo layi layi wanda ga shi Ƙur'anin a cike yake. Sai kuma a zo a ce bai isa a yi hukunci, bai isa hukunci ba, bai isa hukunci da shi ba, a yi hukunci da shi ba.
Kamar ya ne?
Ya zo ya ce maka izo 60.
Na.
Ya ce yanzu idan ka dinga tukurin su kare shi kuka sauke, wai kun saukar, wai kun yi, kun karanta duk abin da Allah ya kuma Annabi Muhammad ka ce shi ko? Daga nan kuma ka ce akwai ayoyin da waɗanda su ba su a rubuce kuma hukunci to nan ke ni abin nan ya ɗaure man kai.
Hukuncin suna nan amma an shafe tilawa.
Na'am.
In dai an shafe tilawa fa kenan.
Ba tilawa.
Yau aka magana ba shi dama ya faɗa.
Amma kuma
Eh.
To na ba shi dama arama.
Na'am.
To ya kuma wannan magana take haka?
Wannan magana ai ka'ida ce ta malaman sunna wadda bai yarda da ita kuma dama wannan shi ba a kansa take ba, babu ruwansa da ita.
Eh.
Wato yanzu kawai sai dai mutum ya yarda da haka ko da bai gane ba.
A kamar ya koda bai gane ba.
Kafin Kiristoci muna tattaunawa da su, aka ce muna magana akan Trinity. Aka ce da Allah Uba, da Allah Ɗa, da Allah Ruhi mai tsarki. Shi Allah Allah, Isa ma Allah, kuma Yesu ma Allah, kuma sannan Ruhi mai tsarki ma Allah. Sai wai kuma sannan su ukun nan duk abu ɗaya ne. Sai na ce to ku tsaya, ni fa ba gidaje ne, ai mun gwari gwari.
Lallai kuwa Allah.
Sai na ce yanzu na karanta a Bible a cikin Gospel of St. Mark cikin Sabon Alkawari. Yayin da aka gicciye Yesu Almasihu, yana kan itacen gicciyen ya ce, "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" Ma'ana, ya Allah, ya Allah, me yasa ka juya mun baya? Thou, my Lord, why hast you forsaken me? Ya Allah, ka juya mun baya. Sai nace a nan gurin Yesu ne yake cewa ya Allah na, ya Allah na.
Eh, ya aka ka juya mu
Me zai hana ya ce ya ni kaina, ya ni kaina, ya ni na juya wa kaina baya? Nace yanzu wancan shi wanda ake kira fa daban, wanda i kiran kuma daban, kuma kun ce mun duk ɗaya ne. Ka gane? Sai nace sannan shi Yesu an kashe shi, kun tabbata an gicciye shi, ya mutu akan gicciye, jininsa ya zuba don ya ceci mutane. Aka zo aka binne shi a mace, kwana 3 ba da rai yana binne. A lokacin wa ke riƙe da duniya in shi Allah ne? Aka ce a shi Allah Uba. Nace to yanzu Allah Uba yana da rai, Allah ɗa ya mutu.
To fa.
Suka nace kuma kun ce duk ɗaya suke. Yaya za a yi 1 plus 1 plus 1 kuma is equal to 1? Ɗaya a tara da ɗaya a tara da ɗaya kuma a ce ɗaya ne.
kuma a haɗa su
Ga naira 20, ga naira 20, ga naira 20 guda uku, a haɗa su kuma a ce naira 20 kenan. Ka san ƙarshe abin da suka ce mu? Sai suka ce wannan su ake ka ba da gaskiya kawai ka yarda. Na ce ai ba zan yarda da abin da ban gane ba. To arama kamar haka ke so kai mu. Gashi a rubuce ba mu karanta ayar ba. Mun sauke Qur'ani ayoyi 6,014. Ni da kai muna rabin izu, rabin nusu nusu har muka sauka.
Muka sauka.
Kaga za ka karanta nusu 60, ni ma zan karanta nusu 60.
Tabbas.
In muka sauke, Wannan dai Qur'ani izu 60 na yau na yanzu. Sai na ce mun karance gaba ɗaya littafin da Allah ya saukar wa Annabi alaihi salatu wassalamu, kace eh. Ka kula da wannan ba. Wato da muka so har muka ce minal jinnati wan nas, ba wata aya da ba mu karanta ba in dai Allah ne ya saukar da ita. To a bayanin ka na farko a ramma, sai ka ce kuma akwai ayar da ake an soke hukuncinta amma tilawarta tana nan. Kaga mun karanta ta kenan yanzu a tukurinmu. Sa'an nan kashi na biyu, akwai ayar da an soke tilawar, hukuncin na nan, ana aiki da ita a aikace, amma ayar ba ta a rubuce.
Ta hanyar sunna, ba ta hanyar.
Don haka yanzu wannan tukurin da muka yi ba mu karanta wannan ayar ba, kuma Allah ya saukar da ita. Kenan wannan rubutaccen Qur'ani na hannunmu akwai ayar da in mun sauke ba mu karanta ta ba, kuma Allah ne ya saukar da ita. Sai na ce kenan wannan Qur'anin ba shine cikakken littafin da Allah ya saukar wa annabi ba a lokacin da ya saukar masa. A'a.
Kamar yadda na gaya wa malam, iya ya haƙuri da ni malam.
Ma'ana ka sa abin da zan ce wato har yanzu haƙuri da kai za ka yi haƙuri da ni, domin ni ne ban gane ba wallahi.
Ni din ma ban gane ba, ni ma magana.
A irin wasu ɗin mana.
A irin ta kiristoci an yadda a yadda.
A ita kawai.
A'a, a yadda da abin da ba a gane ba a rama.
Bai lalle a tafi da.
Ai yanzu ƙoƙari za ka yi sai ka gane da ni.
Ko kuma ni malam ya gane da ni ba.
In dai ni ne, zan ce maka ba wata aya da Allah ya soke tilawata a Qur'ani. Wannan Qur'anin a cikin izu rubama, izu na 34, sumunin farko, a rubu'in farko, suratul hijiri, sura ta 15, arama ne, aya 99 ko?
Eh, lalle.
Daidai kan aya ta 9 Allah ya ce
inna nahnu nazzalna dhikra lahafizuna.
wa inna lahu Mu ne muka saukar da alqur'anin nan kuma mu za mu kare shi. Don haka na yarda da kariyar Allah da ya ce wa Qur'ani ba wata aya da ta taɓa salwanta. Wannan wato na ba da gaskiya da haka.
Eh, to kariyar Allah din yayi kamar yadda ni ma na ba da gaskiya da wannan mana. Kariyar Allah shine faɗin sa la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tafsir al-Qur'an bil Qur'an.
Tanzilun min hakimin hamid.
Aiwa, saboda haka Yawwa, to saboda haka kariya da Allah ya masa ta a ɗau wata magana da ba Allah ya faɗa ba a cusa a ciki a ce shi ya faɗa, kamar yadda aka samu dama yanzu akan littattafan sauran annabawa aka jirkita su, to Allah ya ɗau alkawarin wannan alƙur'ani ya kare shi tun da babu wani annabi da zai aiko a bayansa.
Kaga wannan ƙara tabbatar da magana. To ragewa kuma fa, a cire wani abu daga ciki.
Shine a duk wannan gaba ɗaya ne, gaba ɗaya.
Wato baiwa a ƙara wani abu.
Ba kuma yiwa a cire wani abu.
To amma yanzu malamai sun ce an cire wata.
Wannan ai an cire ta ne daga zamanin, tun a zamanin annabi, ba wai bayan annabi ba.
Kuma da kun yi maganar kwalwan kana a duk wanda ke Gashi a rubutu ba mala'ika a ciki.
Na'am.
Amma a fassara akwai.
Ka tabbatar da haka. To kuma a fassara akwai, kuma malam ya tambaye ka cewa to ina ka samu wannan?
I, na ce masa wannan fahimtar mu ce ta sunna, shi kuma yanzu tunda magana ake ta tukunna ma bai yadda, shi a ganin sama duk wannan ƙarya ce ta wasu mutane da suka zauna suka rubuce rubuta kanta.
A kan mu ce mata ƙarya.
A wato.
Ai ka san mu dai a tsaya akan abin da na faɗa.
To.
Na ce na farko dai shi annabi alaihi salatu wasalam a yadda na ba da gaskiya na yadda, wato alqur'ani Allah ya saukar masa shi kadai, ba a saukar masa da komai ba sai qur'ani ɗaya kenan.
A yi cikadin malam.
Kai ma ka yadda haka?
A ni jina da Allah ya sauka ma alqur'ani, amma ba kuma ya shi kadai ba.
Kenan Allah ya saukar annabi da alqur'ani kuma ya saukar masa da wani abu.
To duk hadisan da tunda mu a ga janibin mu akwai hadisi kudusi wanda Allah ne ya faɗa masa, wanda ya rawaito shi sosai.
Wato malam, idan fa hadisan nan su ma saukar da su akai.
Malam, Ɗazu ka jawo wata aya mana.
Na'am.
Kuma malam ka ce haka ne.
Imanin mu yake eh.
Ya ce kul ayyu shay'in akbaru shahada. Qul illahu shahidun bayni wa bainakum. Wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi.
Wa man balagha.
To amma nan sai da ya dakatar da kai ce haka ne, yace ka kamata ya ce inda akwai wani banda
Da unzira kun bihi wa sunnati kuma.
A'a, ya ce da abin nan.
Ko wa ahadisi.
Tsaya haka kuma ka ce iya haka ne, to kuma yanzu ka dawo ka ce kuma
Arama.
Wannan na ce ma ai baka, wato shi malam ina jin ya gane ina an sa gaba, wataƙila kai malam ne ko baka ma rabi ko wataƙila ko kuma da shi ma malam ɗin ban sani ba.
Maji.
Ni abin da nake ma magana, duk sanda malam ya tafi akan fahimtarsa, tun da dama fahimtarsa magana ce ta alƙur'ani, ni kuwa na yi imani da alƙur'ani.
Na gane da ka
Saboda haka tiya za a ja Qur'ani in ce ba haka ba?
Ya ba zai yi ba.
Sai dai amma ni kuma in na zo fahimta ta da na imani da Alƙur'ani da sunna, dole a nan kuma zan faɗa abin da ya saba da na malam. Domin ai na imani cewa malam ba zai ɗau abin da babu a cikin Qur'ani ya faɗa ba shi ma.
Haka yake wannan. A insha Allah.
Illa shi ya imani da Qur'ani ne ba tare da sunna ba, ni kuma na imani da Alƙur'ani da sunna. Da haka shi yasa zaka ji bayanan mu sukan saba da yadda kai kake fahimta Alƙur'ani.
Yanzu arama, a bani misalin aya guda ɗaya wacce hukuncinta yana nan amma an shafe tilawarta.
Eh. Yawwa, gashi nan kamar abin da kai ma kakan yawan kafa hujja da shi.
Wanne?
Ayatul rajam.
Wato Allah ya taɓa saukar da aya ta cewa a yau mazinaci rajam?
Shi ne da A itiqadin mu ba akwai wannan.
Annabi Muhammad ya yi tilawar ayar?
Sosai kuwa.
To yanzu da ba mu ganta a nan ba, in muka yi tilawar izu 60 ma ce wannan izu 60 din shine cikakken wanda Allah ya saukar a daren Lailatul Qadr.
Cikakke shi ne.
A daren Lailatul Qadr ba.
Ya saukar da shi daga Lauhil Mahfuz zuwa wannan Baitul Izza, mu a imanin mu ba.
A wancan lokacin akwai ayatul rajam.
Eh.
A yanzu babu.
Ai zo to ai tun a zamanin annabi haka shine dama na ce maka.
Annabi ya yi tilawarta?
Annabi ya karanta ta.
Ita ayatul rajam.
Sosai kuwa, domin da bai karanta ta ba to
Kila ma an yi sallah da ita wata ran.
To Allahu alam, amma da ya yi karanta ta shine itiqadi.
Har ma an yi hukuncin.
Sosai, an yi hukunci sosai kuwa, sosai kuwa.
Yanzu kuma ba a karanta ta.
Sosai kuwa.
To yanzu da wanda ya karanta wancan izu 60 din na zamanin annabi ya karanta, yayi tilawa ayatul rajam.
Eh.
Da ni da kai da muke karanta shi a yau wanda babu ita a rubuce. Shin a rama wato sai kai haƙuri fa.
Eh, a'a ba komai malam, ni nake neman malam haƙuri da ni.
Shin duk ɗaya ne?
Kamar yadda
Dan Allah ko da bambanci?
A'a.
Adadin harafan
Bambanci ma, bambancin ma yanda abin mai da bambanci, kuma ma bambancin yanda yake, wanda ya karanta wannan wadda muke a kayi ni da kai shine daidai. Ka fahimta ko? Wancan duk wanda ya je ɗebo wannan ayoyin ya zo yake karawa, tun da annabi bai tabbatar da su ba a kafin ya yi wafati ya tabbatar da wannan nuskhi nasu babu su, to shikenan ya yi kuskure.
Ya yi kuskure. Wai arama, ka sani abin da mabiya suna manya-manya malaman suke ɗaure mun kai.
Eh.
Muna roƙon Allah ya mana afuwa gaba ɗaya.
Amin amin.
Wato malam, shin da farko Allah ya saukar da cewar a kashe mazinaci, daga baya sai ya shafe hukuncin?
Sosai kuwa.
Shi fa baya mantuwa Allah, wa ma kana rabbuka La yadhillu rabbi Allah fa baya kuskure, bai mantuwa.
nasiya. wala yansa.
Arama, na fito da kaya zan wanke sai in canja in ce kai na fasa.
Eh.
Wannan ɗabi'a ce ta mutum. In ce kai malami da Allah karɓo min gulo na naira 500.
Eh.
Ka fitan ce kai arama karɓo min 300, ka karɓo min MTN na 200.
Eh.
Ɗabi'a ce ta mutum. Kai yunƙurin yin abu ka fasa.
Ko kuma yi maka.
A madadin haka dai ai kaza.
Eh.
Yanzu ma ɗau wannan ɗabi'ar mu jingina ma Allah, da ya ce ga hukuncin da za a yi, sannan izo i canja.
To ai wannan a cikin Alƙur'anin ma wanda yake muka yadda da shi ɗin, ai akwai wannan hukuncin.
Kamar yaya?
Yi mana. Akwai kamar yadda na raba ma saukar da Alƙur'ani ɗin kaso biyu. Ai akwai wanda an soke hukuncin amma tilawa tana nan, ita ma tana nan.
Kamar wani?
Yawwa, kamar Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin suratul Nisa'i. Allah ya ce tilka hududullah wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adhabun Wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa'amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila.
Aya 13 da 14. Fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Eh. Eh. hatta yatawaffahunna al-maut Walla zani ya atiyani hamin azuhuma.
Yawwa, wannan aya. Yawwa, wannan aya.
To ita yanzu wannan aya ba aiki da ita?
Wannan aya a itikadin mu masu aiki da Alqur'ani da hadisi, tilawa tana nan, karatun ta lada gare shi, amma hukuncinta an soke shi da wani hukuncin.
To a karanta hukuncin nata sai a karanto wanda aka kawo a madadinta ko? Dan in ƙara fahimta.
Gaskiya ne. Hukuncin wannan ayar dai Allah ce wallati ya'tina al-fahishata Ina buƙatar ma malam ya fassara.
A'a, ai ni in ka ce in fassara, ai ka fahimta ta zan faɗa nan, ku fahimta ka nake so in karu da ita insha Allah. Dama bai na kawo so kai ka kawo aran ba.
Ai magana kawowa malam da yake magana, ai ba kawo ta ba ne matsala, yadda da ita. Na san ai malam yadda da ita, inda bai yadda da ita ba to.
Kai ma da ban yadda da ita ba za ka fara janta ba.
To shine malam yana Yawwa, to ai shine.
Dan ka san na yadda da ita ne yasa ka ja. To fassara.
To, wallati ya'tina al-fahishata minkum.
Min nisa'ikum.
Yau min nisa'ikum. Waɗannan mata, ma'ana magana ake akan mataye waɗanda suka zo da wato alfasha daga cikinku. An gane ko?
Muna gane.
Wato ni ina da buƙatar ma ce malam tunda da ya san fassarar nan ba sai ya bani wahala na fassara ba.
Ai ba wahala kake ba.
Kan Da nauyin faɗar karatu a gaban duk mutum da na yadda cewa ya fi ni karatu.
To ai kai ne ka yadda na shiga karatu, ni ban yadda ba.
A to ai ni tunda kuma magana ce ta zuciya ta, ai ni na yadda.
Allah rama, ci gaba da bayaninka, fassara.
Da Allah ne malam da ya dai yadda da wannan ayar ko? Ke
Tambaya kake Allah rama mana al'asa.
Eh mana.
Ina malam? A da fassara ka tunda ka fara, Allah ya baka ƙwarin gwiwa. Allah ya taimake ka. Bismillah malam.
To Allah. Na'am. Min nisaikum. Allah ce to fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Fastashhidu, ku nema musu wato shaida. Ma'ana a samu ya zama an tabbatar akwai shaida mutane guda huɗu akan wannan hukuncin da suka yi.
Haka.
Idan aka samu wannan shaidu guda hudun suka tabbatar, to a tsare su a cikin gidaddajinsu har sai mutuwa ta riske su.
Aw yaj'al
Aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya kawo musu wata mafitar daban.
Haka.
Wato kenan mu a wannan fahimtar mu kenan.
Wannan ni ma a haka nake.
To.
Da ni da kai muna kai daidai.
To shi
Kuma wannan ayar wato har yanzu tana aiki.
To a yanda ku
A yadda na gane ba a soke ta ba. Ja mu je. To amma tun da ka ce an soke, da wace aka mai gurbinta?
Yawwa, gaskiya ne, an maye gurbinta.
A mu ƙarasa ta gaban.
Da Yawa,
Walla zani ya atiyani Yawwa.
minkum Fa'azuhuma.
Me kenan?
Allah ya taimaki malam. Tunda
Ita ma an soke ta? Walla zani?
A.
Wallati aka soke ko har da walla zani?
Wallati atina fahishata min Ita.
Ita kare aka soke. Ita walla zani tana aiki.
Eh.
To mu karanta walla zani din, za ta taimake mu.
To wallazani ya'tiyani ha minkum fa'azuhuma.
Haka.
Fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma.
Domin
inna Allaha kana tawwabar rahima.
Wannan haka yake, sai inna matawbatu. To fasara mana walla zani a
Tunda malam Shehu ji kawo ta, sai ya ƙara, sai ka fassara ta. Imani.
Wato malam wayo kake bi. Allah
Ba wayo bane, ba wayo bane.
Allah ka daidaita mu akan gaskiya.
Amin.
Allah ka sakuran da muke, Allah ka yafe mana.
Amin, amin.
To arama, da wacce aya aka shafe hukuncin fa amsukuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila? Da wacce aya?
Da ayar da ta yi maganar zina idan a wanda ba su taɓa yin aure ba. Sannan kuma da ayar
Akwai ayar da ta magana masu zina wanda ba su taɓa yin aure ba?
Mu a itikadin mu ba wannan azani to zani tana magana waɗanda ba su taɓa aure ba ne, mu a itikadin mu na sunna.
Haka ne malam.
Ya mu itikadin mu na gaya ma ai.
To ai na ai kuma ai na kamince dama, ai na tambaya dan ƙara jaddada.
Yawa, to eh, mu haka ne ya itikadin mu.
To su wanda suka taɓa yin aure ba?
Su wanda suka taɓa yin aure, mu a hukuncin mu rajamu za a yi musu.
Haka ne. To yanzu wacce ce ta rajamin ce ta shafe wallati ya tinan fashe ta ko ta bulala?
A'a. Wannan azzaniyatu ita ce ta share wannan.
Kenan su wallati ya tinan fahishata idan ƴan mata ne,
Kamar yaya ne?
idan ba taɓa yin aure ba, su ne azani to wazani ta shafe hukuncinsu.
Yawwa. Yawwa.
In suna da aure ba?
In suna da aure shine mu a wajen mu a hukuncin a ga wanda ya imani da sunna, rajamu ake yi musu.
Su wai wallati din me suka yi ne ma ne? Wani laifi suka yi da aka ce ya tina fahishata?
A to alfahisha ta kam ba wani boyayyen abu bane ai.
Menene alfahisha?
Alfahisha ɗin nan ai an ta abin nan ɗinsa, magana ce ta ɓangaren zina.
Madalla. Da namiji da mace su zina ba tare da hukuncin aure ba ko?
Eh. Eh.
Shi kaɗai ne alfahasha?
Eh, ba shi kadai bane, sai dai wannan din mu muna idlakin ta ne akan alfasha a fahimtar sunna.
To da wani dalili?
Na ce ba a fahimtar sunna, amma hadisai su suna nan, ba wai sai abin nan ba, da kuma fahimtar malamai magabata.
Yiwuwa take malaman malam ba su fahimto daidai ba.
Kamar yaya?
Madalla.
An ci shine nace ma ai mu a fahimtar malamai ko kuma fahimta wato ga mai fahimta da sunna, ai su ma malaman suna fahimta ne a ƙarƙashin fahimtar sunna. Duk malamin da ya fahimtar da ta saba da Alƙur'ani da sunnar Annabi, to wannan fahimtar yayi kuskure, muna nema masa afuwar Allah a kai.
Allah ta'ala ya mana afuwa gaba ɗaya.
Eh, amin, kuma mu muna nema afuwar Allah.
To abin da yake malam, ka gane? Namiji ya nemi namiji, sunan wannan abin alfasha. In ji Annabi Lutu alaihi salam, ya ce innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin Kenan namiji ya nemi namiji, sunan wannan abin alfasha.
min al'alamin.
Namiji ya nemi mace wacce ba matarsa ba, sunan wannan abin alfasha. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
Yawwa to.
Alarma. Kenan aka ce ka auri matar babanka ma, wala tankihu ma nakaha aba akum minan nisa, ma nakaha aba ukum minan nisa'i Yace innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila.
illa ma qad salaf.
Shi ma alfasha ne. To arma duk abin da ya shafi al'aura, keta al'aura shi ake cewa alfasha. Wannan Alaramma wallati Me kenan da Hausa iya wallati?
Yatina. A ma sai ya fassara shi ai.
A'a, so nake fanni da kai mu riƙe hannu mu tafi guri guda.
Gaskiya ne, to gaskiya ne.
To me Wallati, Alaramma?
Abin nan ne na mata, waɗannan mata.
Waɗannan matan. Ba namiji ko ɗaya, alarama.
Ba namiji.
Nan mata ne zunzurutunsu. Ya atinal fahishata, suke zai kema alfasha. Kaga ashe a nan ba zina ce ta namiji da mace ba. Zina ce, alfasha ce ta mace da mace, abin da Bahaushe yake cewa maɗugo, abin da Bature yake cewa lesbianism aka yi. Sai Allah ce min nisa'ikum, ya ƙara ƙoro-ƙoro ce daga cikin matanku, mata ne a junansu suka yi. Sai Allah ya ce fastashidu alaihinna, dan ka san duk mata ne. Ku nemi shaida a kansu arba'atan minkum, ta mutum huɗu yan cikin ku musulmi. Fa in shahidu, idan mutum huɗu suka tabbatar da wannan, sai Allah ya ce fa amsiku hunna, dan ka san ba namiji a gurin, mata ne zuriyan. Sai Allah ya ce ku riƙe su, a tsare su fil buyuti, a cikin gidaje, hatta har lokacin da ya tawaffahu nal mautu, mutuwa za ta riske su kenan, daurin rai da rai. Au koko ya ja'ala Allahu lahunna sabila, Allah ya sanya musu wata hanya ta daban ta fita. To kaga wannan hukuncin yana nan ba a soke shi ba.
To.
Aya ta gaba, Wallazani, maza, haka yake arma, maza biyu waɗanda ya atiya ni ha suka zai ke mata ita wa albasha, namiji ya danna namiji, minkum, daga cikinku maza, sai ce fa'azu kuma, ku azabtar da su, ku cutar da su.
To.
Haka ne arma? Fa in taba, idan suka tuba, sannan me?
Fa aslaha.
Wa aslaha, suka gyara, fa a'ridu anhuma, ku kauda kai ga barin su. Inna Allah, lalle Allah kana ya zamanto tawwaban, mai karɓar tuba ne, rahima, mai tausayi. Allah ka tausaya mana.
Amin, amin, Allah karɓi tuban mu.
Kaga wancan mace da mace ne suka yi, wannan namiji da namiji, duk kaga hukuncin ya fita. Azaniyatu mace ce wa zani. To yau ga positive da negative, can negative da negative, can positive da positive. To yanzu kuma haɗin bauta ne, can dama da dama, nan hagu da hagu. To yanzu za a yi dama da hagu, haɗin bauta. Azaniyatu wazani, idan da mazinaciya da mazinaci, mutum biyu da mace da namiji suka yi, su ne za a yi musu. Sai Allah ce fajilidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wala yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Alarama, wannan shine ganewa ta da wannan ayoyi, ba wata aya da shafa wata.
Haka ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Alarama, wannan shine fahimta ta.
Gaskiya ne. A fahimtar da ka kawo kuma kan alhamdulillah fahimta ce wanda take ta daidai da Alkur'ani, ba ta kuma ci karo da Alkur'ani ba. Illa mu kamar yadda na gaya ma, mun yi itikadi, mun yi imani da Alkur'ani da hadisi. To maganar hadisi ita kuma bata ƙaryata wannan magana ba.
To shikenan, da haka.
A ta ƙaryata.
Ba ta ƙaryata ba.
Domin ni yanzu a fasarar da na yi wacce ka tabbatar gaskiya ce, ka kuma tabbatar ba ta ci karo da Qur'ani ba. Idan aka samu mace da mace sun yi lalata, me za a yi musu?
Sai a tsare su.
A wancan.